Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar cafke wani babban mamba a ƙungiyar Boko Haram. Har wa yau za ku ji cewa ranar yaƙi da kisan kai da kai, akalla mutane 51 ne suka kashe kawunansu a faɗin Najeriya a bana. Sannan za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce kabilar Ibo suna da fasaha tare da iya kirkire-kirkire. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ana fargabar amfani da salon 'yan Taliban a yankin Sahel. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Turai na adawa da shirin gudanar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Rundunar Operation Haɗin Kai da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta ce ta yi nasarar cafke wani babban memba a ƙungiyar Boko Haram. Wata sanarwa da kakakin sojojin Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ya fitar ta ce Yawi Modu ya shiga hannu. An jima ana neman Modu ruwa a jallo saboda irin rawar da yake takawa wajen shirya ayyukan ta'addanci, a cewar sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya sun ce sun kama Modu ne a hanyar Damboa Jiroko. Dakarun na Najeriya sun kuma ce sun yi nasarar kwato wasu kayayyakin da ake amfani da su wajen haɗa bam ɗin gida a Damboa da ke jihar Borno da kuma Gashuwa a jihar Yobe. Haka zalika, rundunar ta kuma ce ta yi nasarar gano wani wuri da ake sayar da takin yuriya, inda daga nan 'yan ta'adda ke samun kayayyakin haɗa bama-bamai. Idan za a iya tunawa dai, gwamnati ta hana sayar da takin na yuriya saboda amfani da ake yi da shi wajen haɗa sinadarin bam. A 'yan makonnin nan, dakarun na Najeriya na ba da rahoton cewa mayaƙan Boko Haram na ta miƙa wuya saboda nasara da suka ga ana yi a kansu. A daidai lokacin da Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen bikin ranar hana kisan kai da kai ta duniya ta bana, bincike ya yi nuni da cewa an samu ƙaruwar mutane masu kashe kawunansu, musamman tsakanin matasa, a watanni 12 da suka gabata. Rahotannin jaridu da jaridar Daily Trust ta bibiya sun yi nuni da cewa akalla mutane 51 ne suka kashe kawunansu, waɗanda suka hada da mata da maza. An samu kashe-kashen kawunan ne a jihohi 22 na faɗin Najeriya, waɗanda suka hada da Anambra, Bayelsa, Benue, Cross River, Delta, Edo, Ekiti, birnin tarayya Abuja, Imo, Jigawa, Kaduna da Kano. Sauran su ne Katsina, Kwara, Lagos, Nasarawa, Ondo, Osun, Oyo, Plateau, Rivers da Zamfara. Hakan ya yi nuni da ƙarin mutane 17 idan aka kwatanta da 34 da aka samu a shekara ta 2020 a Najeriya. Wannan alƙaluman na bana dai bai hada da ɗimbin waɗanda ba a ambata a kafafen watsa labarai ba a saboda dalilai daban-daban da suka hada da bijirewar wasu iyalan wajen bayar da bayanai. Karkashin ayar doka ta 327 na kundin tsarin mulkin ƙasa, yunkurin kashe kai da kai laifi ne da ke sanadiyar zaman kaso na shekara guda. Ƙwararru ta fannin lafiya sun yi nuni da cewa wasu alamomin da ke nuna mutum zai iya kashe kanshi da kanshi su ne sauyi a halayyar mutum, yawan tunanin mutuwa ko kashe kai, rasa muradin abubuwan da a da mutum ke shauƙi, da ma yin kalamai na nuna fidda ƙauna.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ƙabilar Ibo suna da fasaha tare da iya ƙirƙire-ƙirƙire, saboda hakan ne kuwa suke ba da gudunmawa mai tarin yawa wurin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Shugaban ƙasan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a wani taro da ya yi da shugabannin kudu maso gabas yayin ziyarar kwana ɗaya da ya kai jihar Imo, kamar yadda sanarwar da Femi Adesina, wato mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya fitar. Shugaban ƙasan ya buƙaci shugabannin kudu maso gabas da su wayar da kan mutanensu kan buƙatar aiwatar da zaɓe na adalci da gaskiya a shekara ta 2023. A yayin da ya yi alkawarin tabbatar da tsaro, shugaban ƙasan har wa yau ya ce mulkinsa ya mayar da hankali wurin yaƙi da rashawa. Asusun bunƙasa ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya bayyana cewa an kashe malaman makarantun boko 2,295 a yankin Arewa maso gabashin Najeriya a cikin shekaru 11 waɗanda aka kwashe ana fama da rikici a yankin. An dai yi wa malaman kisan gilla ne tsakanin shekara ta 2009 zuwa 2020. Shugabar ofishin asusun mai kula da shiyar jihar Borno ta Najeriya, wato Puang Nguyen, ta bayyana haka a wata hira ta musamman da jaridar Premium Times albarkacin zagayowar ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin nazari game da kare ɓangaren ilimi daga fuskantar hare-hare a sassan duniya. Kwararriyar jami'ar, wadda ta yi aiki a wasu ƙasashen duniya da suka yi fama da tashe-tashen hankula, ta ce hare-haren ta'addanci sun yi zagon ƙasa ga fannin ilimi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, yayin da aka lalata makarantu kimanin 1,400, sannan kuma aka tilastawa sama da yara miliyan 1 ƙauracewa azuzuwansu. Wannan matsalar ta ta'addanci ta tilastawa hukumomi rufe makarantun boko daga watan Disamban shekara ta 2013 zuwa watan Yunin shekara ta 2015 a jihar Borno, yayin da a jihar Yobe da Adamawa aka rufe makarantun na wani ƙanƙanin lokaci. Alƙaluman har wa yau sun nuna cewa kaso 52 cikin 100 na yaran da ke tsakanin shekarun shiga makaranta a matakin farko ba su taɓa halartar makarantar ba a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, a inda adadin da aka bayyana a matsayin mafi girma a Najeriya idan aka kwatanta da sauran yankunan ƙasar. Rikicin Boko Haram dai ya tilastawa miliyoyin mutane ƙauracewa muhallansu, lamarin da ya sa aka sama musu matsugunai na wucin gadi a sansanonin 'yan gudun hijira. Matsalar ta gudun hijira ta haifar da cikas ga ƙananan yara, musamman ma ga 'ya mace, wajen neman ilimi, la'akari da nauyin da ya ƙaru a kanta na kula da iyalanta da kuma aikace-aikacen gida. An toshe layukan sadarwa a wasu sassa na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya kusan mako guda kenan bayan an toshe na jihar Zamfara da ke makwabtaka da jihar. Mai ba da wa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin tsaro, wato Ibrahim Ahmed Katsina, ne ya tabbatar wa tashar BBC da batun katse layukan, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin inganta tsaro a jihar. Ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa sun haɗa da Funtuwa da Bakori da Jibiya da Malumfashi da Faskari da Batsari da Ɗan Musa. Sauran kuwa su ne Sabuwa da Kankara da Dutsen Ma da Kurfi da Safana da Ɗandume. A cewar Ibrahim Katsina, ya zama wajibi gwamnatin Katsina ta ɗauki wannan mataki domin hana 'yan bindigar da ke Zamfara gangarawa Katsina su ci gaba da amfani da waya da gudanar da harkokinsu. Akasarin ƙananan hukumomin da aka toshe hanyoyin sadarwar na makwabtaka da Zamfara da kuma Kaduna, sakamakon yadda yanayin tsaro ya ƙara ƙamari a jihohin, inji Ibrahim Katsina. Ya kuma baiwa jama'ar ƙananan hukumomin da abin ya shafa haƙuri, inda ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin jama'a su samu sauƙin wannan lamari. A makon nan ne dai aka yi ta yaɗa wata takarda da a shafukan sada zumunta, inda takardar ke cewa hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya, wato NCC, ta bayar da umarni a rufe hanyoyin sadarwa a jihar ta Katsina.
Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC ta ce ƙarin mutane 727 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Alhamis. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a jihar Rivers suke, inda aka samu ƙarin mutane 257 da suka kamu da cutar a jihar, yayin da jihar Lagos aka samu mutane 157 da suka kamu da cutar, sai kuma jihar Edo mai mutane 85. Jerin jihohin da aka samu bullar cutar a ranar Alhamis su ne Rivers mai 257, sai Lagos da ke da 157, a inda jihar Edo ke da 85, Imo na da 63, a inda birnin tarayya Abuja ke da 33, sai Delta da ke da 28, Kaduna na da 27, Benue na da 17, Akwa Ibom na da 13, Ekiti ma na da 13, sai Taraba mai 12. Sauran jihohin da suke ɗauke da wannan cuta sun haɗa da Bayelsa mai mutane 5, sai Kano da ke da 4, Ogun ma na da 4, Oyo na da 3, Abia na da 2, sai Nasarawa da jihar Plateau wanda kowaccen su ke da biyu. A jimillance adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar sun kai 197,773, sai dai 185,597 sun warke. Akwai kuma mutane 2,585 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu bullar sabon nau'in cutar corona da ake kira Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa tana da saurin yaɗuwa matuƙa. To sai kuma labarin ƙetare. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna fargaban abin da ya faru a Afghanistan ya kasance wani salo ga ƙungiyoyin masu kaifin kishin addini a yankin Sahel na kudu da Sahara na Afirka. A wata tattaunawarsa da kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa wato AFP, Mr. Guterres ya ce akwai mummunan haɗari idan ƙungiyoyin suka koyi salon matakin karɓe iko irin na 'yan Taliban, yana mai cewar dole ne a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai don kare yankin Sahel da ya kira mai cikakken rauni. Babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma buƙaci da a ɗage tarnaƙin da rundunar tsaro ta G5 Sahel don tallafa mata wajen tabbatar da tsaron yankin, yana mai cewa matsalar a yanzu ba wai ta tsaya a Mali ko Burkina Faso da Nijar kaɗai ba ne, a zahiri ana ganin barazanar har zuwa wasu ƙasashe makwabta irin su Ghana da Cote d'Ivoire. To sai kuma labarin wasanni. Gasar Premier League ta ƙasar Ingila ta shiga rukunin takwarorinta na sauran manyan ƙasashen Turai wajen adawa da shirin hukumar FIFA wajen maida gudanar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2 a maimakon shekaru hurhudu. Tun bayan fara gasar cin kofin duniyar a shekara ta 1930 ne dai ake gudanar da ita duk bayan shekaru 4, amma banda tsakanin shekara ta 1942 zuwa 1946 saboda yaƙin duniya na biyu. Zalika gasar ƙwallon ƙafar ta cin kofin duniya ajin mata ma haka ake yin ta wajen gudanar da ita duk bayan shekaru 4 tun bayan fara bugata a shekarar 1991. Yanzu haka dai tsohon kocin ƙungiyar Arsenal wato Arsene Wenger da a yanzu ke shugabantar sashen bunƙasa ƙwallon ƙafa na hukumar FIFA na ci gaba da fafutukar ganin cewa ya gamsar da shugabannin hukumomin ƙwallon ƙafa a matakin nahiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki kansu amince da gajarce lokacin shirya gasar ƙwallon ƙafar ta cin kofin duniya. To kuma iyakacin labaran namu na wannan lokaci kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam, tare da fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.